Masu kallo, barkanmu da kasancewa tare da ku. Kamar ko da yaushe, sunana Sana'a Matazu a cikin shirinmu na Duniyar Fikira. A yau mun gayyato muku Maryam Faruk, wadda aka fi sani da Ummu Mahir. Ku biyo mu domin jin yadda hirarmu za ta kasance. Malama Maryam, barka da zuwa.
Barka dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan fatan an iso lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
To ya jama'a, ya rubutu?
Alhamdulillah.
Za mu so mu tarihi a taƙaice.
To, kamar yadda dai kuka ji, sunana Maryam Faruk, wanda aka fi sani da Ummu Mahir a duniyar rubutu. Maryam Faruk dai haifaffiyar garin Dawakin Kudu ce ta Kano State, kuma na yi karatu na tun daga matakin primary har zuwa secondary school a Kano, kafin na tsallaka zuwa Zaria na samu shaidar kammala digiri na farko a Jami'ar Ahmadu Bello. Maryam Faruk mata aure ce, kuma ina zaune a Kano da iyalina.
To masha Allahu, Malama Maryam, kasancewar gashi an sha gwagwarmaya ta fannin abin da ya shafi karatu, sai kuma kwatsam sai muka same ki a duniyar. Shin me ya ja hankalin ki kika faɗa duniyar marubuta?
Gaskiya ba zan ce ba. Ko da yake zan iya cewa sha'awar rubutun ta fara ne daga karatu. Tun asali gaskiya mahaifiyata makaranciyar littattafan Hausa ce. Tun zan iya cewa daga nan na fara samun sha'awar abin tun ba ka kai lokacin da za ka karanta ɗin ba. Takan ba mu labari har muka fara karantawa da kanmu, kafin kuma dai haka dai da Allah ya yi al'amarin zai faru. Ba zan ce takamaimai ga sanda kuma aka tsunduma ba.
To daga fara rubutu zuwa yanzu aƙalla kin rubuta littattafai sun kai guda nawa?
Sai dai na yi lissafin cikakkun littattafai waɗanda na rubuta kuma na fitar.
Akwai Kwantai kenan.
Akwai wa'inda aka fara ba a kammala ba, akwai wa'inda aka rubuta a takarda. To cikakkun littattafai dai da na yi su kuma na fitar da su zuwa yanzu guda huɗu kenan ko in ce biyar.
Kasancewar ki kin fara rubutu a 'yan tsakanin nan da ake morar abin da ya shafi social media. To ya kike ganin harkar rubutu a ɓangaren social media?
Eh, to alhamdulillah. Kusan kamar yadda rayuwar yanzu gaba ɗayanta ta ta'allaka ne akan internet, social media. Kusan komai ma akan haka yake tafiya. To shi ma harkar rubutu gaskiya zan iya cewa duk da dai ban san ya kasuwar hard copy ta kasance ba tunda ban taɓa tsintar kaina a cikinta ba. Amma alhamdulillah kasuwar rubutu online kasuwa ce kuma da ake samun alkhairi sosai a cikinta. Duk da dai akwai ‘yan ƙalubale da ba za a rasa ba, amma dai alhamdulillahi.
Ki ce mu ma mu baza komar mu. Shin ba a fuskantar wani ƙalubale abin da ya shafi kamar satar fasaha da sauransu?
Ƙalubale kam akwai shi, saboda kusan yanayin kasuwancin ya zamana kamar ba ka da cikakken mallakin abin da kake yi. Saboda ana fitar da rubutu ne ta hanyar pages ko documents za ka tura a group, wanda kuma mutane ba kowa ne yake duba cewa kaman amana ne abin da ya siya ba. Da yawa suna ganin kamar tunda sun riga da sun siya ko sun biya kuɗin karatu, abu ya zama mallakin su ta yadda za su iya juya shi yadda suka ga dama. To wannan ma ƙalubale ne, saboda mutum ɗaya za ta iya ɗaukan littafin ka ta tura ma da mutum dubunnai ma, wanda idan da ba ta yi haka ba ta yiwu za su zo su yi patronizing naka su ma su siya.
Za su zo su siya.
To wannan ƙalubale ne babba gaskiya da
Amma kuma babu wata hanya da kuke ganin za ku magance wannan matsalar?
Eh to, ‘yan baki suna taimakawa wurin ƙara tallatawa, saboda a hanyar fitarwar da suke ne tabbas a nan wani zai ci karo da shi. To in ba shi da ra'ayi irin nasu na cewa ya samu a titi bari ya karanta zai zo, dan akwai waɗanda sai ma sun gama karanta littafin daga baya za su biyo ka ce sun karanta littafin ka, sai daga baya suka san na kuɗi ne sun zo su biya kuɗin.
Kuma sai ku karɓa.
Dan to ai kasuwa ce. To akwai irin haka gaskiya. Hanyar magancewa kuma dai to babu, tunda ba yanda ka iya da mutane. Ba ka san su ba, ba ka san ina za ka same su ba, kuma fahimtar kowa daban. Tunda mu a tamu fahimtar abu naka ne, mallakin ka ne, kuma yarjejeniya tsakaninka da mai Ya cewar kuɗin karatu ne, ba wai kuɗin mallaka ba. Tunda kamar akwai wanda suke siyan littafi su rarraba shi ta wasu hanyoyi kamar masu karantawa a gida. Wannan yarjejeniya ce tsakaninka da su, dama akwai kuɗin da kuka yi an biya ka, littafi ya fita daga hannunka.
Kuma zuwa ƙa'idar lokaci kaza.
Yauwa, To sun
Tunda za ki ga wasu suna ƙayyadewa su ce sun siyi littafin ka za su more shi shekara ɗaya.
Kuma kamar wannan an biya ka kuɗi ne da mutum zai amfani da shi ta wannan sigar, don haka dan ka ji shi a wani wuri ba za ka ce dan me ba.
Kai kuma ka ci gaba da
Ba kamar wanda ya siya a ƙalilan kuɗi ba kuma ka same shi yana tura ma ɗaruruwan mutane ko dubbai, akwai rashin jin daɗi, amma ba yadda ka iya.
Haka ne, dama shi kasuwanci dole sai an yi da ƙalubale.
Kuma mukan ce ma a fitar ɗin ma shaida ce na cewa abin da kake yi mai kyau ne kuma ana so.
To masha Allah. To Malama Maryam, daga sanda kika fara rubutu zuwa yanzu, shin a cikin littattafan ki wanne ne zai iya zama bakandamiya a gurin?
Eh to, littattafai biyu ne da suke kokawa gaskiya, amma zan iya cewa bakandamiya ta shi ne Wani Kishiya, saboda shi na fara yi a WhatsApp kuma shi ya fitar da sunana har mutane suka sani suka ci gaba da bibiya ta. Wanda kuma ni a wurina nake ganin kamar ya fi kowanne karɓuwa wurin mutane shi ne Matar Mutum.
Kabarinsa. To me yasa kika zaɓi Kishiya ta a matsayin bakandamiyar ki?
Kamar yadda na ce, shi na fara yi a WhatsApp saboda na fara rubutu ne a WhatsApp kafin kuma na dawo nake yi a WhatsApp. To gaskiya shi na fara a WhatsApp kuma shi ya tara min jama'an da nake tare da su har zuwa yanzu.
To ko nasarori fa?
Alhamdulillah, nasarori kam akwai su. Tunda alhamdulillah daga fara rubutu ka samu abubuwan da baka yi tunanin cewa rubutu zai baka su ba. Ka haɗu da mutanen da baka yi tunanin cewa za ka haɗu da su ba. To wannan ma nasarori ne, kuma ana zaune da kowa lafiya, ana samun shaida na kirki, wannan ma nasara ce babba.
To masha Allahu, a matsayin ki na marubuciyar da ta yi gwagwarmaya a duniyar, shin ko akwai wata shawara da kike ganin za ki bayar zuwa ga wasu tim na marubuta haka ko kuma ƙungiyoyi na marubuta waɗanda kike ganin hanya ce da za ta kawo duk wasu matsaloli da suka zagaye rubutu da marubuta?
To, ina ganin ni dai a ganina akwai matsala da nake kalla a tsakanin mu marubuta wanda nake gani kamar rashin haɗin kai. Gaskiya akwai ƙarancin haɗin kai a tsakanin marubuta. Saboda idan muka dubi sauran sana'o'i, za ki ga akwai ƙungiya ta bai ɗaya da duk wani mai wannan sana'ar yana cikin ta, bayan ƙananan ƙungiyoyi kuma na kowane rukuni da suke da shi. Sannan akwai sanayya, za ki ga yawanci wane da wane suna sana'a iri ɗaya, za a samu sanayya. To mu makaranta gaskiya akwai ƙarancin wannan, yawanci sanayyar marubuta ta fi kamar na san wance, wance ƙawata ce, ko maybe da wance muka fara rubutu, irin wannan.
Wane kira gare ki kuma ga makaranta?
To, makaranta muna godiya saboda ku ne ƙwarin gwiwar kuke yabawa, kuke ƙara mana ƙarfin gwiwa. Duk da
To masha Allah, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na Duniyar Fikira, wanda a yau muka yi tattaki muka ɗauko muku Malama Maryam Faruk wadda aka fi sani da Ummu Mahir. Don haka ku bibiye mu a shirin.